Bismillahirrahmanirrahim. Ya fita zakka. Kashi na 8. Gida ya koma ya kira mama a waya, ba ko kunya yana bata labarin abin da ya faru. Yanzu ina take? Ta tambaya. Tana can asibiti, na ba wa nurses kuɗi ta dinga duba ta, sannan an sallame ta ta gaya min. Yauwa ɗana, haka nake so. Ka ta yi, ka ta azabtar da ita har ta gaji ta gudu. Insha Allah mama, suka kwashe da dariya. Sai bayan awa 8 Maryam ta farka, ta gama ƙale-ƙale kafin ta gane a asibiti take. Ƙoƙarin tashi take daidai lokacin nurse ta shigo. "Oh, you have wake up, let me help you." Ta taimaka mata tayi wanka da shiga ruwan ɗumi tare da alwala, a zaune tayi sallah, aka kawo mata abinci ta ci ta sha magani. Ta koma bacci. Kwana 5 tayi a asibiti bata ga mijinta ba bare Zainab. Ta yi ta mamakin son zuciya irin tasu. Ta warke sumul, tana zaune tana tunani nurse ta shigo tace, "Mijinki ya turo driver, an sallame ki." To, tace ta tashi ta saka takalmi ta ɗauki jakar ta suka fita harabar asibitin. Sai ta yi mata sallama ta koma ta shiga mota ta tafi gida. Suna zuwa gida ta ɗauki jakar ta shiga da sallama, sai ta ga ko ina kaca-kaca kamar ba mutane ne a gidan ba. Tayi tiris tana mamaki ko dai basa gari ne, sai ga Saminu ya fito daga kicin riƙe da juice da cup, ko kallonta bai yi ba ya nemi wuri ya zauna. "Yaya, ina wuni? Lafiya, ya jiki?" Ya faɗa a taƙaice. Da sauƙi, ta faɗa tare da wucewa ɗaki don ta ajiye jakarta ta huta. Tana gama ajiye kayan ciki a inda ya kamata ya shigo ya ce, "Maza ki fito ki share gidan nan, ki mopping, ki ɗaura mana abincin rana." Tayi sororo tana kallon sa, daga dawowanta ba ko hutawa, kai jama'a. "Baki ji abin da na faɗa ba ne?" To, tace tare da tashi ta canza kayanta zuwa marasa nauyi, ta fito ta fara falo ta share tayi mopping, ta koma ɗakin sa ta share tayi mopping, ta wanke toilet, ta gyara ɗaki nashi ma da toilet. "Ba za ki gyara na Zainab ba ko sa'ar ki ce?" Ta shiga ta gyara tayi mopping, ta wanke toilet, sannan ta koma kicin ta share tayi wanke-wanke tayi mopping, sannan ta je ta haɗa burner ta kunna turaren wuta. A take gidan ya ɗauki ƙamshi, ko shi ma sai da ya sauke numfashi don turaren ya tafi da shi. Ta koma ta ɗaura abincin rana, jollof ɗin taliya tayi da busasshen kifi da fruit. Ta ɗaura a dining ta shiga ɗaki tayi wanka. A zaune ta same su da Zainab da ta dawo daga makaranta tun ƙarfe 3, suna hira suna dariya. Ta gaishe su ba wanda ya amsa, tace, "Me za a dafa?" "Ki min tuwo da miyar kuɓewa ɗanye sai pepper soup. Auta ke fa?" "Tayi min fried rice da chicken pepper soup." Tashi tayi ta shiga kicin ta fara girke-girke, dan ma gas ɗin mai waje huɗu ne ga electric, sai magrib ta ƙarasa. Yobe State. Bayan tafiyar Maryam, da ƙyar su mama suke samun abin da za su ci saboda duk wani kuɗi da suke tarawa duk sun yi wa Maryam hidima da shi. Gashi yanzu Usman ba shi da wani takamaiman aiki, kowanne ma yi yake yi banda sata. Sosai suke shan wahala don ma rufin asirin su ɗaya gidansu ne ba na haya ba. Da abin yayi musu yawa ba mai taimaka musu, saboda Alhaji Aliyu yana tambayar Saminu yana musu aike, sai ya ce eh, yana tura musu kuɗi da kayan abinci. Shi yasa idan ya samu biyowa sai ya ba su 5,000 ko 3,000. Ɓangaren Hajiya Hindatu kuwa sai ƙara jin daɗin rayuwarta take. Ranar wata Juma'a sai ga Hajiya Luba ta zo mata, ko sallama babu ta fara bambami tare da gore-gore. "Tunda kika wulaƙanta ni sai na tona miki asiri wajen mijin naki da kike taƙama da shi. Mun yi alƙawari da ke za mu haɗa yaran mu aure, sai ki zagaya ta bayana ki aura wa ɗanki wata yarinyar da ta isa ta gansa ba. Gashi abin da ya min ciwo shine ko ki je ki gaya mun sai dai na tsinci magana a gari. Za ki san kin wulaƙanta ni." "Ki yi haƙuri Hajiya Luba, zauna muyi maganar fahimta. Wallahi ba laifina ba ne, bari na yi miki bayani. Abin da yasa ban je na gaya miki ba saboda bana so hankalinki ya tashi. Ina so sai na warware auren kafin na gaya miki." "Yo hankali na nawa kuwa zai tashi? Gashi can ƴata na rasa kanta sai hauka take min da koke-koke tun jiya, na rasa inda ta jiyo zancen ma. Sai da na bincika na ga ashe gaskiya ne. Kin san Allah yadda kika yi min sai na miki fiye da haka. Ki zauna in kina yi wa Allah na miki bayani." Da ƙyar ta samu ta saurare ta har ta bata labari tiryan-tiryan har izuwa yanzu. Suna cikin magana sai ga Saminu ya kira yana ƙara bata labarin wahalar da yake bawa Maryam. Hajiya Luba na ji dan a handsfree ta saka, sai ga Hajiya Luba ta bushe da dariya. Suka ci gaba da ƙulle-ƙullen su. Sallama suka ji suka amsa.
Sadiqa ce da yaranta suka zo, kuma ta ji duk abin da suke faɗa har zuwa wannan lokacin da sallah ta yi sallama. Sai da suka gaisa sannan ta yi gyaran murya. "Mama, ku yi haƙuri, amma maganar da kuka yi bai mun daɗi ba wallahi. Ta yaya kun haifa kuke yi wa marainiyar Allah wannan uƙubar? Kun san mu ma a gidan miji muke. Kuna so mazajen mu su yi mana haka ne da uwayen mijinmu? Abin da kuke yi wa Maryam babu daɗi. Ku tuna shi sharri ɗan aike ne, yana iya zuwa ya dawo kanka. Ba wai na raina ku ba, amma in kuna so goben ku tayi kyau, ku aikata alkhairi." Iye, lallai Siddiƙa wuyanki ya isa yanka. Lalle ma har ni zaki zauna kina gaya wannan baƙaƙen maganganu dan kawai na ƙyale ki? Anya Siddiƙa ba canza min ke a asibiti ba kuwa? Ni kam ke ƴata ce ko abokiyar adawata? Tun kina gidan nan kike saka min ido a lamurana. To wallahi ki fita idona na rufe in ba so kike na tsine miki albarka ba. Shegiya mai mugun halin babanta. Ki tashi ki tattara yaranki ki bar min gida. Ranar da kika yadda ni mahaifiyarki ce kuma zaki dinga girmama ra'ayina, sai ki zo ki gaishe ni. Da kuka Siddiƙa ta kwashe yaron ta fita tana neman uwarta shiriya a wajen Ubangiji. Dan ta ga uwarta ta yi nisa ba ta jin kira. Lambar Abba ta kira suka gaisa, ta ce ba ta lambar Maryam. Abba ya ce, "Ni kam jiya nake cewa zan kira Saminu ya turo min namba ɗinta muna gaisawa. Ina jin lafiyarta, bari in karɓa zan tura miki." "To Abba, na zo gida baka nan, gashi har na fito zan koma. Sai na sake zuwa duba ka insha Allah." "Ayya, na je asibiti zan yi check up ne, jikin nawa ne bana jin daɗin sa." "Wayyo, Allah ya baka lafiya da nisan kwana mai albarka. Sannan Abba, Allah ya sa kafara ne." "Amin, kuna nan lafiya dai ko? Ina abokaina da matata?" "Suna lafiya, ga su nan, sai anjima Abba, Allah ya sawwaƙa." Hajiya Hindatu da Laba kuwa har la'asar suna ta makircin su, sai ƙarfe 5 suka yi sallama ta tafi. Ta je ta kwanta wa ‘yarta hankali kafin ta gama karatu an saki Maryam. Haka Maryam ta ci gaba da wahalar aiki har tsawon wata 3. A wannan watan ne Abban su Saminu ba lafiya sosai har sai da aka kai shi asibitin Kano. Amma sauƙi na hannun Ubangiji. Yana shan wuya, ga tsufa ga ciwo. Ita ma Maryam tana fama da zazzaɓi duk dare, amma daga gari ya waye zaki ga ta tashi lafiya lau. Ta ci gaba da ayyukanta, ko ta gaya masa bata da lafiya ba za su yadda ba. Gashi Saminu ya maida ta kamar inji, ta wuni aiki da rana, da dare ya dirje ta son ranshi, ko tausayi babu balle ɗaga ƙafa. Yana kuma jin zafin jikin nata, amma ko nuna ya ji ba zai yi ba balle ya ce mata sannu. Haka take ta fama da rayuwar gidan har ta saba, da ƙyar ya iya siya mata waya take jin labarin ƴan uwanta da jikin Abba. Ko lokacin da zai siya mata wayar sai da ya gaya mata baƙaƙen maganganu akan shi ba zai siya mata babbar waya ba, yayi asarar kuɗin shi akan wacce bata iya komai ba. Kallon shi take yi tana mamakin wai me ya ɗauke ta, duk da bata gama makaranta ba, amma ba abin da mai ilimi zai nuna mata na karatu sai kawai kwali. Amma tana bin su a haka, dan wani lokacin da gangan take ƙara yin wani abun dan su ce mata jahila, sai ta dinga musu aikin jahilci. Bayan kwana 3 tana aiki ta rasa abin da ke damunta, ga zazzaɓin dare, ga yawan tashin zuciya. Gashi aiki yana mata yawa, komai na gidan ita ce, hatta da wankin ina waya ɗin Zainab ita take yi. Ko daidai da rana ɗaya bata taɓa ce mata komai ba. Abinda ta yadda da shi shine Zainab ba za ta taɓa ta a gidan ba, ai ita ma aure za ta yi, kuma duk abin da ta mata ita ma za a yi mata, shine kawai yasa take ƙyale ta da halinta. Ta gama musu abincin rana da ƙyar ta jera a dining, za ta koma ta ɗauko plate a kicin kenan ta yanke jiki ta faɗi. Gashi babu kowa a gidan, tana nan yashi a wajen. Sai dab Magrib Saminu ya shigo tare da Zainab suka ganta a kwance. Ɗaukar ta yayi ya kai mota, ya ce direba ya kai ta asibiti, shi ya gaji ba zai iya zuwa ko nan da gate ba. Kallonsa direba ke yi, sai ka ce ‘yar aiki, ai ko ‘yar aiki ba zai mata haka ba. To Allah ya kyauta, ya ja motar ya nufi asibitin da ita. Ko da suka je shiga ya kira nurse suka zo da gado suka ɗauke ta aka fara duba ta. Bata farfaɗo ba sai washe gari saboda allurar da aka yi mata. Kiran direba doctor ya ce, "Kai ne mijinta?" "A'a, ba mijinta ba ne, bari na kira oga." Ringing biyu ya ɗauka, "Lafiya John?" ya faɗa yana zaune suna cin abinci da Zainab suna chatting hankali kwance. "Dama doctor ne ke son magana da kai, ba shi wayar." Ya miƙa wa doctor yana gaya masa mijinta ne. "Hello, congratulations sir. Your wife is 3 months pregnant." "What?"
It can never be. Why, doctor? Ya tambaya da jin ƙarin bayani daga bakinsa. To masu sauraro, ma'assalam.